Wanda za mu zo kan wannan. To wannan rijiya ce mai albarka wadda Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani ya yi lissafi, duk da yake akwai abin dubi cikin ingancin wannan lissafin. To amma rijiya ce wadda ta kai shekaru 5,000 tana ba da ruwa. Mu dubi tsawon lokacin da rijiya ke ɗauka ta lalace ta kafe, ko? To amma wannan rijiyar ta ɗauki shekaru ɗai-ɗai-ɗai har shekaru 5,000 tana ba da ruwa. Tun lokacin da mala'ika Jibril ya gina ta. In kowace rijiya ɗan adam ke gina ta, to ita mala'ika Jibril ya gina ta. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Hadisi na 3364 da 3365. Yana a al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna. Hadisi na 3250, cewa Ummu Ismail tana a wannan gurin tare da ɗanɗanta Annabi Ismail, tare da guzurin da Annabi Ibrahim ya aje musu. Guzurin sai ya ƙare, ba su da abin da za su ci. Kuma a wannan lokacin garin Makka ba kowa sai su, daga su sai zafin rana, ba gida gaba, ba gida baya, ba gida dama, ba gida hauni, ba wata alama ta wani abu mai rai wanda ke motsi a wannan gurin. Ɗayan gefen ma ga alamun inda harsashin ginin Ka'aba yake, babu ma ginin na Ka'aba. Lokacin da ma Annabi Ibrahim ya aje ta zai wuce, sai da ta rugo tana mamaki, ka ɗauko matarka da ɗanka wanda ɗa ɗai ke gare ka a duniya. Kuma a wannan lokacin Annabi Ibrahim ya wuce shekaru 100 a duniya. Ɗa ɗai ke gare ka, ka ɗauke ta ka aje ta, ka juya ka bata baya, ka yi ta tafiya. Tana mamaki. Tattare Annabi Ibrahim tana mamaki, ta ce, shin Allahu amaraka bi haza? Shin Allah ne ya hore ka da wannan? Allah ya ce ka aje mu a wannan gurin? Allah ne ya ce ka aje mu a wannan gurin? Annabi Ibrahim ya ce na'am. Ya kada ka ya nuna mata Allah ya ce, ta ce to wucewa ka izan la yudayyi'una. Tun da dai har Allah ya ce ka aje mu a wannan gurin, to na tabbatar da Allah bai tozartar da mu. Ci gaba da tafiyarka. Annabi Ibrahim ya miƙe ya bar wurin, sai da ya kai bayan gari, sai tausayi ya kama shi. Ya ɗauka mata ta ya aje nan, ya ɗauka ɗani ya aje nan, guri wanda bai da alamar cewa ɗan adam na iya rayuwa. Sannan gashi ya yi wannan ne bisa ga horon Allah. Dama Annabi Ibrahim ba wanda ya kai shi bin Allah, ba wanda ya kai shi ma Allah ɗa'a. Sai Annabi Ibrahim ya juyo ya dubi wannan garin, ko kuma ya dubi wannan dajin, wannan hamadar, ya ce rabbana inni askantu min zuriyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim ya daga hannu ya roki Allah ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min zuriyati biwadin gairi zi zar'in. Lalle ni na zaunar da zuri'ata, na zaunar da wani ɓangare na zuri'ata a wani rafi wanda ke ba ma'abuci shuka ba, wanda bai da wata shuka, hamada ce kurum, inda baitikal muharram. Ya Allah, na aje su ne gurin ɗakin ka wanda yake mai alfarma. Ashe kun ga to a lokacin Annabi Ibrahim ya san Ka'aba na da alfarma ko? Ya san wannan masallacin masallaci ne mai alfarma.
Rabbana li yuqimu salat, ya ce ya Ubangiji, na aje su wannan gurin ne domin su tsayar da sallah. Sai ko gashi Allah ya karɓi addu'ar Annabi Ibrahim. Babu inda ake sallah a duniya tamkar gindin ɗakin Ka'aba cikin masallaci mai alfarma ko? Wurin ma ya kasance alƙiblar musulunci ta duniya ga baki ɗaya. Duk wanda zai sallah dole ya kasance nan yake dubi ya yi sallah. Kuma wuri ya kasance ba mutane ɗaya ke sallah gurin ba, wallahi. Akwai mutane, akwai aljanu, akwai dabbobi daban-daban. Ka duba littafin Akhbaru Makka na Imam Abul Walid Muhammadu ibn Abdullah bin Ahmad al-Azraqi. Wallahi ya zo da kisa mai ban mamaki. Abdullahi ɗan Amr ɗan As yake ba da labari. Ya ce wata rana, ya ce ana ta ɗawafi, masu ɗawafi na ɗawafi, masu sallah muƙamu Ibrahim suna sallah muƙamu Ibrahim, masu mi suna mi. Ana cikin haka kawai sai suka hango
Garnier Bright Complete Vitamin C Serum. इसमें है 30 गुना vitamin C. हम
wani irin ƙaton maciji, wani irin kumarcin maciji ya zaɓi wata ƙofa daga cikin ƙofofin masallacin Ka'aba ya shigo. Ya shigo har cikin masallacin. Wannan macijin ya ɗaga kai ya kalli Ka'aba, ya kalli masallacin, sai ya koma ya je ya yi ɗawafi har guda bakwai. Ya gama ɗawafi guda bakwai, ya dawo bakin muƙamu Ibrahim, ya tsayu a wannan gurin, ya dona kanshi, ya tayar da kanshi haka, ya dona kanshi yana sallah har ya kammala sallah makamu Ibrahim. Bayan ya gama sallah, sa'an nan ya zo yana kallon Ka'aba yana addu'a. Abdullahi bin Amr ya ce sai na taso, ni da waɗanda muke tare da su, muka tarar da shi, muka gama shi da Allah, muka ce idan za ka koma kada ka bi cikin garin Makka, domin cikin wannan garin akwai ƙauyawan mutane, akwai wawaye waɗanda ba mamaki za su yi ƙoƙarin su cutar da kai. Idan za ka koma, ka bi ta hanya kaza, ka bi ta guri kaza, sai ka sulale ka koma. Domin hankali ga baki ɗaya ya dawo kan macijin. Macijin da ya ƙyale su bai yi musu komai ba, sai maciji ya ɗaga kai sama haka, yana kallon ɗakin Ka'aba. A ƙyafta ido haka, ko da aka duba ba a ga maciji ba, ya ko ƙasa ko sama. Haka ma Imamul Azraki ya zo da ƙisar wata tsuntsuwa wadda ba saba ganin tsuntsaye masu irin siffarta ba. Ga ta da dogayen ƙafafuwa, ga ta da dogon wuya, sa'annan ga ta da baki mai tsini. Ita ma wannan tsuntsuwar ta shigo masallacin na Kaba, tana dube-dube haka, tana dube-dube, sai ta hango wani mutum, sai ta hau kafaɗan mutumin yana ɗawafi, ya je zagaye bakwai da ita. Wannan mutumin ba wanda ya san kowa ne ne shi, kuma ɗawafi kawai yake, yana ta kuka, yana gewaye ɗakin Ka'aba, yana ta kuka, Allah ɗaya san ko shi wane ne. Bayan ta gama, ta je daidai makamu Ibrahim, ta yi waɗannan raka'o'in. Mun sa akwai raka'o'i biyu da ake makamu Ibrahim ko? Alaranmu, ko kana iya tuna muna?
إن
Wattakazu, wattakazu.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى.
So kaga akwai kira'a wattakhizu min maqama Ibrahim musalla ko akwai kuma abin ga wattakhazu da wattakhizu, duka akwai waɗannan kira'o'in. So wannan muqamu Ibrahim din, a daidai wannan gurin wannan tsuntsuwar ta zo ta yi sallah, ta ɗaukaka haka, sai aka samu wasu wawaye sai suka damƙe tsuntsuwar. Su ba mamaki sun ga nama. Sai aka ji tsuntsuwar tana fidda wani sauti wanda ba a saba jin wannan irin sautin ba. Tsuntsuwa sauti take fitarwa, sai da hankalin kowa ya tashi a cikin wannan masallacin. A bisa cila suka saki ta, tsuntsuwar ta taka Ta gama abin da take cikin masallacin, sa'an nan ta fira ta fita. Don haka ba duk wanda kake gani cikin masallacin ma yake ɗan adam ba. Akwai wanda ɗan adam ne, akwai wanda ba ɗan adam ba ne. Annabi ya karantar da mu irin wannan. Aljannu ma kashi-kashi ne. Akwai waɗanda tsuntsaye ne, akwai waɗanda macizai ne, akwai waɗanda Allah ya musu jiki irin na ɗan adam, sukan shiga cikin masallacin su zo su yi sallah, su yi ibadodi. Don haka Annabi Ibrahim ya yi addu'a ga wannan garin, ya ce, "Rabbana li yuqimus salat", ya Ubangiji, na aje ɓangaren zuri'a ta a wannan gurin domin su tsayar da sallah. Wannan ko ɓangaren na zuri'ar su ne ke tsayar da sallah har a yau. Waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya roƙan musu mutane su riƙa tururuwa zuwa ga wannan garin. Zuciya kowa na wannan gari in dai mai imani ne. Kowa Allah Allah yake ya je ko? Don haka jama'a jama'a zuwa ake duk shekara, mutum miliyan 2 su zo su yi aikin haji su koma, masu umra dare da rana, ba sa'ar da ba wani wanda yake cikin garin Makka domin aikin haji ko kuma domin umra. To Allah ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, "Warzuqhum minas samarati", ka azurta su daga 'ya'yan itace da shukoki, la'allahum yashkurun, la'alla da za su gode maka. Sai Allah ya ɗauko arziki wanda yake a gefen ƙasar Sham, sai ya kawo shi ƙasar Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka ɗauke wani gari daga Sham aka kawo shi daidai nan Ta'if, aka raye wannan garin, ya kasance wuri ma'abuci shuka inda mutanen Makka suna samun 'ya'yan marmari ana shigo musu da su. Sa'an Allah ya azurta su da ruwan Zamzam. Domin ko Ummu Ismail ta zauna tare da Annabi Ismail da ɗan dabinon da 'yan ruwan da ya aje su suka ƙare. Ta shiga wahala, ta je bisa dutsen Safa, ta je bisa dutsen Marwa, wanda ya zamo asalin Safa da Marwa, kamar yadda muka taɓa karatu akan wannan, ba buƙatar maimaitawa. To wanda daga ƙarshe tana tsakanin wannan sa'ayin tsakanin Safa da Marwa, tana neman ma ɗanta ruwa, yana ce yana shure-shure, yana batun mutuwa. Kun san yadda uwa take ji ko? Idan yaro yana cikin tashin hankali, jinjiri, sai ta ji wani motsi, sai ta ce "Sah", da kanta take. Sah yana nufin uskut. Ta ce ma kanta, "Saurara ki, ki saurara." Sai ta ji alama, ta yi magana. Ashe mala'ika Jibril ne Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko. A daidai wannan lokacin mala'ika Jibril sai sa ƙafar shi ya daki ƙasa. A cikin ruwaya ya zo da shakka, hadisi ne na Abdullahi bin Abbas, ko kuma ya sa fiffike shi ya daki ƙasa. Wannan bugun da ya ma ƙasar, sai ƙasa ta buɗe, sai ruwa suka riƙa bugowa. Tana hango ruwa sai ta rugo, ta zo gun waɗannan ruwan, ta riƙa kamfatarsu, tana kamfatarsu, tana ƙoƙarin ɗiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Yarhamullahu umma Ismail, laula annaha ajilat lakana Zamzamu ainan ma'ina." Ya ce Allah ya yi ma uwar Annabi Ismail rahama. Ya ce ba don da ta yi gaggawa tana ɗiba ruwan tana batun ta tara ba, da ta ƙyale ruwan a haka nan, da wurin ya kasance marmaro wanda yake gudana. To amma bai zamo marmaro ba, sai ya zamo rijiya, wadda wannan rijiya ce ɗaya game duniya, wadda a kullum safe ana ɗiban lita 150,000 na ruwa a cikinta. Idan lokacin aikin hajji ne ma, ko kuma lokacin umra ta azumi, a kullum safe ana ɗiban lita ɗai-ɗai har lita 450,000 a cikinta. Kuma wallahi wannan rijiyar ba ta taɓa ƙafewa ba. An yi lissafi cewa lokacin aikin hajji cikin ba a yi ba ana ɗiban lita miliyan 8 da dubu 500 a cikin wannan rijiyar. Ka ku ga ko wani gulbi aka ɗibi lita miliyan 8 suke shaye an kafe shi ko? Ko wani gulbi aka ɗibi irin wannan To za ka tarar da wannan gulbin ta an kafe shi. To amma wannan rijiyar ta ɗauki wannan lokaci shekarun 5,000. Sai fa wani lokaci sadda ƙabilar Jurhum, Jurhum su ne mutanen da suka taso daga ƙasashensu, suna akan hanya sai suka tarar da Ummu Ismail tare da rijiyar Zamzam ita kaɗai a cikin daji. Suka nemi su zauna tare da ita, ta ba su dama. Dama ita tana neman ta samu 'yan adam waɗanda za ta zauna tare da su, ko waɗanda a cikinsu Annabi Ismail ya tashi ya girma, bayan ya girma kuma a cikinsu ya yi aure. Su ne ƙabilar Jurhum. Suka aika aka ɗauko danginsu, suka dawo nan suka tare. To daga baya sai suka yi dabara suka mallaki gurin. Maimakon ɗiya Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, sai suka ƙwace gurin suka mallaki shi. Tafiya na tafiya ma sai al'amarinsu ya ɓaci, suka zo suna sata cikin ɗakin Kaba, suna aikata ayyuka na ɓarna. Kyaututtuka da ake kawowa ɗakin Ka'aba ana ajiyewa, suna sacewa, suna ɓarna daban-daban. Ɓarna ta yi yawa, Ubangiji ya yi fushi da su, ya yi nufin anafin ya kore su daga garin Makka. Sai Allah ya sa rijiyar ta Zamzam ruwanta suka yi ƙasa. Shi kaɗai ne lokacin da aka samu ruwan Zamzam a ce sun zan babu su a duniya. A wannan lokacin ma aka zo musu da yaƙi, suka kwashi zinarin da yake cikin ɗakin Kaba da wanda yake wannan gindin Kaba ga baki ɗaya, suka zuba cikin rijiyar suka rufe. Suka rufe rijiyar, ta ɗauki tsawon lokaci a rufe. Tsit kake ji, babu rijiyan Zamzam, babu labarinta, har mutane suka mance da akwai wani abu da ake kira Zamzam. Sai fa lokacin Abdulmuttalib, bayan sama ga shekaru 1000, wata rana yana bacci a cikin Hijir Ismail, wanda ɓangare ne na ɗakin Kaba, wani guri kewayayye haka wanda an ɗauko gina shi za ta kai zuwa ga ƙirjin mutum, amma ko ba a da gama ginin ba.
Galwan और लोंगेवाला का नाम तो अक्सर सुनते हैं।
To a irin wannan gurin wanda ake kira Hijir Ismail na Abdulmuttalib yake kwanci, kamar yadda Imam Ali yake ba da labari. Za ka iya samun labarin a littafin Dala'ilun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Baihaqi, shine hadisi na 20. Sa'an Ibn Hisham ya zo da shi a cikin Sira, juzi'in farko, shafi na 276. Sa'an Imamul Fakihi ya zo da shi a cikin littafin shi na Akhbaru Makka, juzi'i na 2, shafi na 16. Ali bin Abi Talib ya ce wata rana Abdulmuttalib yana kwance cikin wannan gurin da ake kira Hijir Ismail, yana bacci. Ya ce sai wani mutum ya zo mishi. Wannan mutum ya ce mishi, ka gino Barra. A cikin bacci aka ce mishi, efir Barra, ka gino Barra. Faƙala ya ce, wa mal Barra, menene Barra kuma? Sai wannan mutumin ya tafiya shi. Gobe ya dawo ya kwanta a gurin, aka ce mai shi gino Madanuna. Ya ce ko mine ce, mice ce Madanuna? Aka ƙyale shi. A karo na uku aka zo mishi aka ce ka gino Tsaiba. Ya ce mece ce Ɗaiba kuma? Aka wuce aka ƙyale shi. Shi dai mamaki yake, yana ba uwa labari, cikin dare sai a ce mini gino Ɗaiba ko kuma gino Madanuna ko kuma gino Barra. Ya ce ni ba sa abin da ake nufi ba. Daga ƙarshe sai aka ce mishi gino Zamzam. Ya ce wa ma Zamzam? Ya ce mine ne Zamzam? An ka ce ai rijiya ce wadda ba ta kafewa. Aka siffanta mishi siffar rijiyar da kuma inda take. Gari na wayewa ya ce kai, wallahi wannan mafarkin gaskiya ne. Ga haka fakama ya hafiru ya miƙe yana ta gina rijiyar.
Fakana ya hafiruha haisu ni ita lahu, inda aka siffanta mishi ita yana ta gina. Ƙuraisha suka zo suka ce, ma haza ya Abdul Muttalib, menene kuma wannan? Ya ce, umirtu bi hufri Zamzam. Ya ce, ai an hore ni da in sake gina rijiyar Zamzam. Ya suka kama dariya, kuma wani abu ne ake kira Zamzam? Sai su wuce. Ya ci gaba da aiki shi. Falan mako shifa anhu, lokacin da aka buɗe mishi daidai bakin rijiyar, ya ga gagabar bakin rijiyar nan, wa basaru zabya, suka ga ɗan barewa na zinari wanda ƙabilar Jurhum suka sa cikin rijiyar suka jefa suka rufe. Ƙalu ya Abdul Muttalib, suka ce, ya kai Abdul Muttalib, inna lana haqqan fiha, ka sani wannan rijiyar ba ta kaɗai ba ce, muna da haƙƙi a cikinta. Inna hala bi'ru abina Ismail, lallai rijiyar kakanmu ce Annabi Ismail. Abdulmuttalib ya miƙe, ya aje abin gini, ya ce, ma hiya lakum? Ya ce, wallahi wannan rijiyar ba taku ba ce, inna ma khussistu biha dunakum, ni fa aka keɓance da ita ba tare da ku ba. Suka ce, wallahi tamu ce tare da ka. Ya ce a'a. Suka ce, to aje a yi hukunci. Ya ce, ina za a je? Suka ce, to aje wajen bokan yawanci, kahinatu Bani Sa'ad bin Huzaim, wata mugunyar bokayya ce mai gani har hanji. To aje gurinta, kuma ƙasar Sham take, tafiya ce mai nisa. Idan ka kwasa daga garin Makka ka ce za ka je ƙasar Sham, to ya wuce ka ce za kana Legas. To can ne kuma za su je yanzu domin a yi hukuncin wannan rijiyar. Suna ganin akwai albarka. Sa'ad nan gashi ma an fara ganin barewa katuwa ta zinari, zinarin miliyan nawa ne wannan? Don haka Abdulmuttalib ya hau abin hawa tare da dangi ne. Kowane gida daga cikin gidajen Makka suka ba da wani representative, wani wakili ko wakilai, suka hau dawaki ko kuma raƙumma, aka kama hanya za a je wajen wannan bokanyar. Yawa ce suna tafiya kan hanya, sai ruwan Abdulmuttalib suka ƙare tare da dangin Abdulmuttalib. Don haka ya ce, ku ‘yan muna ruwa mu sha, kun ga ruwanmu sun ƙare. Suka ce, ina, wallahi ba za mu ba ku ruwa ba, ai sai dai ku mutu wannan gurin. Kaga da sun mutu za su koma su gaji rijiya da abin da ke cikin rijiya ko? Aka zauna shawara. Abdulmuttalib ya ce ma mutanen shi, to menene shawara? Kun ga sun hana mana ruwa. Suka ce, ra'ayinka shine namu, abinda duk kace shi za mu yi. Ya ce, to da mu mutu nan dabbobin dawa su zo su ci gawawakinmu, gwamma kowa ya gina ma kanshi kabari, wanda duk ya mutu sai mu rufe shi. Kun ga na ƙarshe shine ba zai samu mai rufewa ba ko? Ya ce, to kaga akwai kaburburan mu duka, na ƙarshe kaɗai ne bai samu kabari ba. Mutum guda gawar shi ta tozarta ya fi gawawakin mu gabaki ɗaya su tozarta. Suka gina kaburbura, suka zauna suka yi jiran mutuwa. Mutuwan nan bata zo ba. Abdulmuttalib ya ce, kai jama'a, ya ce shi wai ba za mu yi tafiya cikin ƙasa ba, mu nema mu dudduba gabas yamma, la'alla ko da Allah zai shayar da mu ruwa. Sahabbai suka ce, mu ma muna ganin haka. Ya ce, don haka ku tadda raƙumman ku mu tashi mu je. Suka tadda raƙumma. Faƙala li ashabihi irtahilu, ya ce ma mutanen shi, ku tashi mu je. Kowa ya hau raƙuma ya tashi ya buga. Abdulmuttalib shine shugaba, don haka shi zai hawa ƙarshe ko? Kun ga ba irin yau ba da shugaba shi zai shiga farko, a'a, shi ne ƙarshe. Falan ma jalasa ala naqatihi, lokacin da ya zauna akan taguwar shi ya daidaita akan ta, fan ba asabihi, sai raƙuma ta miƙe da shi. Tana miƙewa, in fajarat ainun min tahti hufiha, in fajarat min tahti hufiha bima'in azbin, Ruwa masu daɗi suka riƙa ɓuɓɓugowa ƙarƙashin inda takonta yake. Sai ga idanun ruwa sun kama ɓuɓɓugowa. Fa'ana ka sai ya durƙusar da ita, ya ce yanzu kan tafiya ta dakata. Ya ce mai uwan shi ku sassauko. Suka sassauko, suka ɗebi ruwa suka sha, suka shayar da raƙumansu. Bayan sun gama sai suka ga waɗancan suna kallon su.
New Garnier Fructis Hair Food Masks. The new way to nourish hungry hair. Up to 98% natural origin. Superfoods overloaded in nutrients for deep conditioning. Three ways to enjoy it. Use it as a conditioner, a mask, or a leave-in. Superfruits for super hair. New Fructis Hair Food Masks. Nourishing, hydrating, smoothing, and repairing. Choose your mask today.
Sai ya ce ku je ku kira su, ku ce musu su zo, halummu ilal ma'i, ku zo zuwa ga ruwa. Faqad saqana Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya shayar da mu, ku zo ku sha. Kamar wasa fa suka zo suka ɗibi ruwa suka sha, suka yi duka abin da suke da ruwa lafiya lau. Bayan sun gama sha, sun ɗibi guzuri, ya ce to yanzu kam sai mu nufaci ƙasar Sham. Sai ƙabilolin nan suka koma wasu wasu, suka yi shawara, suka yi ƙusƙusniya, sun maƙalu ya Abdul Muttalib, suka ce ya kai Abdul Muttalib, qad wallahi qudiya laka, tabbas wallahi an yanke hukunci gare ka tun ba a je wajen bokanya ba. Innal ladhi saqaka hazal ma bi hazal falat, wanda duk ya shayar da kai waɗannan ruwan a wannan hamadar, to lahuwal ladhi saqaka Zamzama, shi ya shayar da kai Zamzam. Don haka rijiyar Zamzam taka ce, in talik fahiya laka, ka je taka ce. Fama na hannu bi mukhasimi ka, mu ba mu zamo yanzu masu jayayya da kai cikin rijiyar ba. Don haka suka miƙa wuya, aka dawo, rijiyar ta kasance ga hannunsu har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, har ya wuce. Banu Muttalib suke riƙe da rijiyar Zamzam, su suke shayar da alhazai ruwa. Akwai lokacin da ma Annabi ya ce ya ku Banil Muttalib, ku ɗebo mini ruwa in sha. Ya ce ba don kada a yi jayayya da ku ba, da na je ni ma na ja gugar da kaina na ɗebo. Idan Annabi ya ɗibi ruwan nan kowa ya gani, to kowa zai ce sai ya ɗiba shi ma da kai shi. Kun ko ga za a ƙwace guga ko za a katse giyar guga wajen kokowar kowa sai ya yi kwaikwayo da Annabi Muhammad. To a wannan lokacin da aka sake gina wannan rijiyar take ba da ruwa har zuwa yau ba ta taɓa kafewa ba. Ba ta taɓa kafewa ba. A shekara ma ta 244 bayan hijira, a wannan zamanin masu Imamul Bukhari dai ire-irensu suna raye ko? Shekara ta 224 bayan hijira, ruwanta mutane sun zaci kamar sun ɗanyi ƙasa-ƙasa. Don haka aka shiga garin tozo su, aka ga ruwa na ta bulluƙa can ƙarƙashi suna ta hituwa. Iyaka dai aka ce to a ƙara bakin rijiyar, aka ƙara mai faɗi. To tun sannan ba a sake canza bakin rijiyar ba, yana nan yadda yake. Ruwa ne ke fita gare ta dare da rana. Sa'an nan idan an ɗibi ruwanta, abin mamaki, wannan rijiyar idan aka sa guga aka ɗiba ko aka sa injimin jan ruwa, ai ta ɗiba amma ko ba su ragewa. Sannan idan aka kashe injimin jan ruwa kuma, ruwan kuma za su yi zaman su inda suke, ba za su ƙaru su yi ta zubowa ba. Haka ruwan wannan rijiyar suke. Rijiya ce mai ban al'ajabi, rijiya ce mai girman gaske, wadda Abdullahi bin Abbas, habarul umma, yake cewa ma'u Zamzama ainun min uyunil janna. Ya ce wallahi idanuwar ruwa ne daga idanuwar ruwan aljanna, idanuwar ruwa ne daga cikin idanuwar ruwan aljanna. Mai son ya sha ruwan aljanna tun a nan duniya, to ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha. Wanda ko ya sha ruwan aljanna, anya wuta na ƙuna shi? Muna da wani hadisi, duk da yake bani da tabbacin ingancin shi, cewa ruwan Zamzam ba su haɗuwa cikin jikin mutum tare da ƙunar wuta. Har abada kana shan ruwan Zamzam, to wuta ba za ta ƙone ka ba.
Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba a littafin shi na Al-Musannaf ya zo da asar daga Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Wanda irin wannan asarin mun same shi daga a cikin littafin Sharhu Ma'anil Asar na Imamu Tahawi, a ainihin shafi na 31, juz'in farko shafi na 31, juz'in farko hadisi na 31, Sharhu Ma'anil Asar juz'in farko hadisi na 31, an samu mai kama da shi cewa anna zinjiyan, wani bakar fata ya fada cikin waƙa a fi Zamzama, ya fada cikin rijiyar Zamzam wajen gogoriyon jan ruwa, famata, sai ya mutu ciki. Idan mutu ya mutu cikin rijiya kuma ko ta dabba, menene hukunci? Za a kwashe ruwan rijiyar ko? Don haka sai aka sa wani mutum ciki, aka ce ka shiga ciki ka kwashe ruwan rijiyar. Ya shiga cikin wannan rijiyar ya fara kwasa, sai ga ruwa na bulbuluwa ta gehen ɗakin Kaba. Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce mishi, da dalwaka, ka sanya gugarka min ƙibalil ainin lati talil bait awai rukun, ka sanya gugarka ta gefen inda maɓuɓɓugar ruwa wadda ke fuskantar ɗakin Kaba take. Dama tsakanin ɗakin Kaba da rijiyar mita 20 ne, ba nisa. Don haka ruwan ma suna da alaƙa da ƙarƙashin ɗakin Ka'aba, ruwan wannan rijiyar. Sa'annan ga su ruwa ne daga cikin ruwan aljanna. Ga albarkar da ke cikinsu ta kasance wasu ruwan aljanna. Kuma na biyu, Abdullahi ɗan Abbas ya ba da labari, hadisi na al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Kabir, Imamu al-Azraqi ya zo da shi cikin Akhbaru Makka, cewa ja annabi sallallahu alaihi wasallam ila Zamzama, annabi ya zo marijiyar Zamzam, ya ce fa naza'ana lahu dalwan, sai muka ciro mu annabi guga ɗaya ta ruwan, fashariba, annabi ya sha.